الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ‘yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da a 31 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, a wannan unguwa Tabarakallahu bayan gidan Mandinawa, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani cikin Sahihu Ibn Kasir. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mi, Allah ka sa mu yi, na bari Allah ka sa mu bari. Duk abinda aka ambata a ciki na rahama, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba kuma Allah ka tsare mu daga gare shi. Akwai tambaya ko? Bismillah.
Assalamu alaikum. Allah gafarta malam, me gaskiyar zance akan yin lalle da kitso ga wanda zai yi layya bayan watan sallah ya tsaya?
To, abin da ya shafi irin wannan, idan 1 ga watan Zulhijja ne ya tsaya, mun san cewa ranar 10 ga wata ake yin sallah babba. Sai manzan Allah ya ce idan goman sun shigo, ga wanda zai yi layya ya kame daga yin aski ko yanke kumba ko wani abu da yake da alaƙa da wannan. Wannan hanin da Annabi ya yi, malamai sun bibiya cewa hani ne a babin karaha, ma'ana inda za ki yi baki saba ma Allah ba, in kuma kika bar abin a babin mustahabbi kina da lada, kamar yadda yanzu wacce ta zo sallar tahajjud ko tarawih da Ramadan tana da lada, wacce kuma ta ƙi zuwa ba za a ce ta saba ma Allah ba, wa inna ma wani lada da ya kamata a ce ta samu cikin watan Ramadan ɗin ta yi sallah, wannan ladan ne ya kubuce mata. So wannan shine a takaici. Jiya mun kai ƙarshen suratu Alkautsar, yau za mu tashi suratul Kafiruna. Akarmakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
Allah ta'ala ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ƙul, ka ce musu, ya ayyuhal kafiruna, ya ku kafirai, la a'budu ma ta'buduna, har abada ba zan bautawa abin da ku kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'budu, ku kuma yanzu ba za ku bautawa abin da nake bautawa ba, shine Allah, wala ana abidun ma abattum, kuma ni ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba ko nan gaba. Da haka sai zamanto wannan magana ce Allah ke yi da Annabi, yana nuna masa cewa mutanen nan a cikin ilimin Allah ya tabbata cewa ba za su dawo su imani ba. Wala antum abiduna ma a'budu, haka nan ku ba za ku dawo ku bautawa abin da nake bautawa ba. Wannan yasa lakum dinukum waliya din, ku addinin ku daban, nawa daban, ku riƙe naku in riƙe nawa. Wannan sura kamar yadda muke gani sura ce Makkiya, ma'ana Wahiya makkiyatun, a Makka ta sauka. Tana da harafi guda 49, tana da kalmomi guda 20 daidai, sannan tana da ayoyi guda 6. Malamai sun faɗi cewa dalilin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar ko wannan surar shine nazalat fi rahatin min quraishin minhu, ta sauka akan wani ɓangare na quraishawa, daga cikin su akwai al-Harith bin Qais as-Sahmi, akwai al-Harith bin Qais as-Sahmi, sannan wal As bin Wa'il wal Walid bin Mughira da Asi dan Wa'il, sannan akwai Walid bin Mughira wal Aswad bin Abd Yagus wal Aswad bin Abdul Muttalib bin Asad, sannan wa Umayyah bin Khalaf. Wa'annan qalu, suka zo suka ci, ya Muhammad, ya Muhammad, halumma fattabi dinana wa nattabi dinaka. Lala muna so ka zo kaɗan ba addininmu na wani lokaci, a yi negotiative, a ɗan haɗa kai, sai mu ma mu koma mu ɗan yi addininka na wani lokaci. Da haka wani shiriku ka fi amrina kullihi. To idan ka haƙura, Allahn da muke bauta mai, in ka ɗan bauta mai na wani lokaci, muka bauta ma Allahnka na wani lokaci, daga nan sai mu haƙura, abin da muke bauta mai sai mu bar shi gaba ɗaya, sai mu dawo mu bauta ma Allahn da kake bauta. Qad sharaknaka fihi wa akhadna haddana minhu, sai mu musharaka da kai, sai mu riƙi ainihin wato namu rabon cikin abin da kake bautawa. Wa in kana alladhi ya'tina ko bi aidina khairan, kaga idan abin da ke gurin mu alheri ne, wato kunta qad sharaktana fi amrina, kai ma kai musharaka da mu, wa kasta bi haddika minhu, kai ma ka riƙi naka rabon. Ma'ana irin yadda Bahaushe ke cewa duk lalibi ake ado. Ko da haka yanzu ba tabbas, tunda ba tabbas, to abinda za a yi, annabi ya haƙura ya zo abinda suke bauta wai a bauta mai na wani lokaci, sai su dawo sai su ci gaba da abinda annabi yake bautawa na wani lokaci shi ma. Daga nan shi kenan, wai idan alheri ne a ɓangaren su, annabi ya samu. In akwai alheri a ɓangaren su, su ma sun a ɓangaren annabi su ma sun samu. Game da za ku ga a ƙasar nan akwai waɗanda fa wala ranar Juma'a su tafi masallaci, ranar Lahadi su tafi coci, wai ba san ina za a dace ba. To shine da suka faɗi haka, faƙala, sai manzo Allah ya ce musu, ma'adallah an ushirika bihi ghairahu, ina neman tsarin Allah in haɗa Allah da wani, ina neman Allah ya tsare ni akan wannan. Da haka shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah madaukakin sarki ya ce, qul ayyu shay'in akbaru shahada.
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى.
Qul la me?
قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Allah ta'ala ya ce ka tambaye su, ƙul, ka ce musu, ayyu shay'in akbaru shahada, wannan abu ne ifi zama wato ƙololuwar daraja wajen shaidar da in ya ce abu gaskiya ne, gaskiya ne, in ya ce ƙarya ne, ƙarya ne. Idan ya ce abu yana da amfani, yana da shi, in ya ce bai da amfani, bai da shi. Allah ya ce wa annabi ko sun yi shiru ba su da amsa, ƙulillahu, ka ce musu Allah ne. Duk shaidar da Allah ya riga ya bayar akan abu, to ta shaida ta kai ƙarshe. Dan duk mutanen duniya sun taru sun ce abin ba haka yake ba, bai sa Allah ya canza daga baya dan taruwan mutane a zo a ce to tunda mutane sun taru sun ce abin ba haka bane, to ba haka abin yake ba, bayan Allah ya ba da shaida. Da haka sai ya ce shahidun baini wa bainakum, Allah kuma shi ke shaida tsakanin ni da ya aiko da ku da kuka ce ƙarya nake, Allah bai aiko ni ba. Da haka ya ce wa uhiya ilayya hadal qur'an, an mun wahayin wannan alqur'anin ne li undirakum bihi, dan in muku wa'azi da shi, Wa man balaga, da wanda alqur'anin zai kai masa nan gaba. Sai Allah ya ce a innakum, ku ɗin nan, la tashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra, kuna ba da shi da cewa tare da Allah akwai ababen da suka cancanta abota musu. Allah ya ce wa manzon Allah, to tunda haka ne, qul la ashhadu, kace ni kan ba zan yi shaida ba. Qul, ka sake ce musu, inna ma huwa ilahun wahidun, ni abin da na sani abin bauta ƙwaya ɗaya ne kawai. Wa inna ni bari'un mimma tushrikun, kuma ni na barranta da abin da kuke na shirka da Allah. To da haka sai manzo Allah ya ce musu ma'adallah an ushrika bihi gairahu, ina neman tsarin Allah subhanahu wata'ala in hada Allah subhanahu wata'ala da wani in yi ainihin wato shirka da shi. Haka manzo Allah ya ce musu ina neman tsarin Allah subhanahu wata'ala in hada Allah da wani in yi shirka da shi. To da suka faɗi wannan, manzo Allah ya faɗa musu wannan, qalu, suka ce fastaslim ba da alihatina, da haka yanzu abin da muke so, duk da haka kai haƙuri kaɗan miƙa wuya ga sashen ababen da muke bauta ma, nusaddiquka, za mu gasgata ka, wa na'budu ilahaka, sai mu zo mu bauta ma Allah da kake bautawa. Faƙala, sai manzon Allah ya ce hatta anzura ma ya'ti min rabbi, min inda rabbi. Ya ce to dole zan jira daga wajen Allah in ji mai Allah subhanahu wa ta'ala zai ce. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da cewa kul, ka ce musu, ya ayyuhal kafiruna, har zuwa ƙarshen sura. Fagada rasulullahi ila al-masjidil haram wa fihi al-mala'u min Quraish. Da aka waye gari annabi ya taho ɗakin Ka'aba, akwai dandazon taron Qurayshawa. Faqama ala ru'usihim, sai ya tsaya a kansu. Thumma qara alaihim, sannan sai ya karanta musu wannan surar hatta faraga min sura, fa aisu minhu inda zalika wa adahu wa ashabahu. To daga nan ne fa suka ɗewa tsammanin babu wani aɗaka da za a yi. To daga nan ne suka fara ɗaukan mataki na cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka irin wannan yakan faru, kamar da al-Imam al-Qurtubi ya kawo wannan maganan a cikin wato Suratul Fussilat, ya kawo doguwar kissa da ta faru akan irin wannan munasabar na wato an taɓa naɗo wani ya zo ya samu annabi ya mai magana kwatankwaciyar irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu cewa ainihin wato ba yadda za a yi hakan ya yi abin da suke ainihin wato nema. To da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu ƙulka ce musu ya ayyuhal kafiru, ya ku taron kafirai. To yanzu an fara samun tunani, wasu suna ganin ma wanda yake kafiri ne ka ce ma kafiri shi ma neman rigima ne. Wadda in ka zo irin wannan ayin sai dai ka tsallake, ko ka ce ya ku waɗanda ba musulmai ba, ko ka ce ya ku faru makkata. Da haka kafiran nan da kafiran ko ina sun sha. Haka aka fara wannan tunanin, amma ka faɗa abin da Allah ya faɗa wai neman rigima ne. Yauwa, cewa mutane kafirai shi ma zagin su ne. Yanzu akwai wanda sun fara wannan tunanin. In na ce muku kafirai ba ko inda suka yi da'awar musulunci ba, a'a, wanda da gaske ba su ma taɓa da'awar addini ba, ba su shigo musuluncin ba. To yanzu akwai tunanin cewa ka ce musu kafirai ma shi ma wannan neman faɗa ne. Sai dai ka kira su da wani suna wanda su suka sama kansu, ba sunan da Ƙur'ani ya kira su da su. Mu kuma a gurinmu duk wanda bai sallah kahiri na, wanga shi abbatu na gaskiya, duk wanda ba shi sallah kahiri na. Yawwa, to shine Allah madaukakin sarki ya faɗa haka. Al-Imam Ibn Kasir gashi nan ya kawo cewa an Jabir anna Rasulullahi qara'a bi hadhihi sura, ya karanta wannan suran, wa bi qul huwallahu ahad fi raka'atay at-tawaf, a raka'o'i na tawafi. Wa an Abi Hurairah anna Rasulullahi qara'a bihi ma fi raka'atay al-fajr, annabi yakan karanta wayannan a raka'atay al-fajr. Mun san raka'atay al-fajr su ne salloli guda biyu da ake yi kafin sallar asuba. To annabi yakan karanta qul huwallahu ahad da kuma qul ya ayyuhal kafiruna. Wa an Ibn Umar anna Rasulullahi qara'a fi raka'atayn qabla al-fajr wa raka'atayn ba'da al-maghrib. Annabi ya karanta a raka'a biyu wayannan surorin, qul ya ayyuhal kafirun da kuma qul huwallahu ahad. Sannan ya karanta a raka'o'i guda biyu bayan magariba bid'an wa 20 marra aw bid'an asharata marra, kusan su 10 20.
Ko kusan sau 10. Qul ya ayyuhal kafiruna wa qul huwallahu ahad. Da haka wannan shine. Da haka Allah sai ya faɗi wannan, ya ce qul, ka ce musu, ya ayyuhal kafiruna, ya ku kafire. To duk wannan Qur'ani ya kira shi ice makafiri, ko ya faɗa aikin ya kafirta shi, ko kuma i kafirta shi i faɗa aikin, to in an zo dole a faɗa abin da Allah ya ce a faɗa, shine zaman lafiya. Da haka kalman kafirci Allah ya amfani da ita ce kun Qur'ani sama da waje guda 300. Wani wajen sai ya faɗi hukuncin sannan ya faɗi aikin da suka yi, wani gurin sai ya faɗi aiki sannan ya faɗi hukuncin da suka yi. Shi yasa akwai surar da bayan kasancewar ta suratu Muhammad da wannan abin ta fara, alladhina kafaru wa saddu.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد.
Kun ga Allah ce fara cewa alladhina kafaru, ko da haka surar ta fara, wayanda suke kafirai ne. Kamar yadda nan bayan kul umarni ne, Allah sai ce ka kira su ka ce musu ya ayyuhal kafiruna, ya ku kafirai, da haka ba zan taɓa bauta ma abin da ku kuke bautawa ba. To ba a haɗa bautar wani Allah da Allah a ce wai ana lalibe a duk wai ba a san ina za a dace ma. Allah kaɗai ake bautawa. Allah Maɗaukakin sarki haka ya faɗa mu annabi a wani gurin, qul afa ghayra llahi ta'muruni a
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Kun ga qul, ka ce musu, afa ghayra llahi, yanzu wani Allah, ta'muruni, za ku bani umarni, a abudu, in zo in bauta masa, ayyuhal jahiluna, ya ku taron jahilai. Zai yiwu? Allah sai ya ce wala qad uhiya ilayka.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah sai ya ce to wala qad uhiya ilayka, wala mun maka wahayi, wa ila alladhina min qablika, mamma annabawan da suka zo kafin kai wahayi. Allah ya ce wa annabi la in asharakta, wallahi idan ka kuskura kai shirka da Allah. Wannan malamai sun ce khitaban ne lin nabi, magana Allah yake da annabi, amma asali wallahi ba da shi ake ba, al'ummarsa ake jama kunne, saboda Allah ya san manzon Allah ba zai taɓa yin shirka ba. Mu dai an yi abin da ake cewa kuke dukan mara lafiya don mai lafiya ya saduda. Abin da za ka ga Allah ya tauna shi irin wannan tanna, kuma ana magana da annabi, saboda kai da ba kowa ba to ka shafa ma kanka lafiya. Allah ya ce la in asharakta, wallahi idan kai shirka, to la yahbatanna amaluka, wallahi aikin da duk kai sai Allah ya lalata shi. Sannan wala takunanna min al-khasirin, kuma sai ka kasance daga cikin mutane hasararru. Da Allah ya hana shi shirka ya ce kada, sai ce balillaha fa abudu.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Kun ga sai aka ce balillaha fa abudu, Allah kaɗai za ka bautawa, da aka wa kun mina shakirin, kuma ka kasance daga cikin wanda za su gode ma Allah subhanahu wata'ala ta fuskar bautar. To mun shayin bayani muka ce shirka ta kasu gida huɗu, ta biyar malamai ke saɓani a kanta. Akwai shirkud da'awa. Duk lokacin da kina iya roƙon wani akan abin da ba wanda zai iya yi sai Allah, na rantse miki da Allah, ko an miki mu'amala ta ke musulma ce a duniya, billahi allazi la ilaha illa, ba abin da zai hana ba a ganki a wuta ba a lahira. Yanzu wa ke ba da haihuwa? Sai kika wani ya ja ki ya kai ki kabarin wani, sai aka ce ki dinga roƙon na cikin kabarin waye baki haihuwa. To yanzu kin akwai wani ba kwa ganin ana yi? Ku duba, kuna ganin ana yi. Wani lokaci ma sai an tashi daga nan ƙasa an tafi wata ƙasa. A can kabarin ne za ku ga mutum ya je gindin kabarin yana cewa na kabarin dan Allah ya taimake shi. Shi fa na kabarin fa bai hana kansa mutuwa ba fa, gashi an jibga mai ƙasa, amma ya zo na kabarin yana cewa ko dai ya bashi kaza, ko ya mai kaza, ko ya bashi kaza. Ba tawassuli ba, ku kajiye tawassuli. Tawassuli shine a ce Allah ya yi abu kaza dan wane, ba wannan suke yi ma.
A'a, roƙon kai tsaye mubasharatan na cikin kabarin za a ce yayi abu kaza. Muna roƙonka kai mana kaza, muna roƙonka ka ba mu lafiya, ina roƙonka wani ka bani arziki, makaranta harkoki sun tsaya, kasuwa ka taimaka ka bani kaza. A kabari fa, a kabari. Shi yasa ku ga manzon Allah kafin ya bar duniya ya roƙi Allah ya ce Allahumma ya Allah, kada ka sanya kabari na ya zama gunkin da mutane za su bauta mai. Shi yasa duk duniya mutum ɗaya ne fa ake da tabbacin a duk annabawan Allah da kuka sani, Ƙur'ani ya ambata guda 25, wallahi mutum ɗaya ne ake da tabbacin cewa ga inda kabarinsa yake, shine Annabi Muhammad. Amma duk wani annabi da za a ce miki akwai kabarin Annabi Adamu a guri kaza, akwai kabarin Annabi Hudu a guri kaza, akwai kabarin Annabi Shu'aib, duk ƙarya ne, ba tabbas, hasashe ne kawai. Kun ganni na yanzu, kun ganni yanzu, billahi lazi in na ga dama gobe jibi ina iya zama jikan annabi. Wala kawai wani abu nan kirkira kawai, sai dai kuwa ya gari ku da ana ce min jadda jikan ma'aiki, na zama jikan annabi. Haka haka koma. To sai manzo Allah ya addu'a ya ce Allah kada ka bar kabari na ya zama gunkin da mutane za su bauta mai. Ku je nan kabarin Dan Fodiyo, duk da mai alfarma sarkin musulmi yana iya ƙoƙarin shi, amma ku je ku duba ku ga abin da ake a gurin. To yanzu da kabarin annaba a Najeriya yake, to da an shiga uku. Shi yasa ko makiya sun yadda cewa abin da ake a gurin baka isa ba, ko da kyamara ka je wurin suka kana ƙoƙarin ka ɗauki hoto, yanzu nan za su ce maka ya haji haram haram haram. Maganan wai ka je gurin ka tsaya kana roƙon annabi wani abu a gurin, abin da yake shirka ne, abadan ba za su taɓa amince maka da shi ba a gurin. To wannan yana cikin abin da wasu ke jin haushi, in mutum ya sha bid'a ya ƙoshi a Najeriya, in ya tafi can ya ɗauka in ya je can ma bid'a zai musu, da sun hana sai dawo ya ta zage-zage. Wasu kuma in Allah ya sa kuna ta rigima da su, daga ran da wani ya samu kuɗi ya tafi Saudiya ya je ya dawo, kun daina rigima da shi. Dan zai ga abin da wasu ke kore mai na addini, zai je ga inda aka ce nan ne annabi ya taso ya rayu tsakanin Makka da Madina, sai ga to ai irin addinin da aka ce mai a nan ba shi ba ne daidai, kuma ya je ya ga can ake yi. Daga nan kun daina rigima da shi. Bautar kabari. To ba wannan ba kaɗai, wannan ya shafi duk abin da kuka sani na zuwa wajen malaman tsibbace-tsibbace da kuke, domin neman abu ne a wajen wani Allah akan abin da Allah kaɗai ke iya yi. In kin ga kina zuwa gurin malaman tsibba suna yin wani abu, buƙata kina biya, istidraji ne. Ta lala Allah ya miki kafin ya dawo kanki, domin wannan ka'idan nazarni wa man yukazzibu bi hadha al
ذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Allah ya ce darni, ku ƙyale ni, ku banni, wa man yukazzibu bi hadha hadisi, da duk mutumin da ya karyata wannan Qur'anin, Allah ya ce sanastadrijuhum, wala dan wa mutum ta lala ne zan kama shi min haisu la ya'lamu, tan da bai taba tsammanin zan iya kama shi ba. Allah ya ce wa umli lahum, ina
وأملي لهم إن كيدي متين.
duk wani wanda kuka ga yana wani abu, Allah ya ce wa umli lahum, jinkiri kawai nake wa mutum. Inna kaidi matin, Allah ya ce dabarar ta tana da ƙarfin da in Allah ya shirya abu ya ce sai ka rubuta, wallahi ba wani wanda yake da dabarar da zai tsallake ka akan abin da Allah ya shirya. To wannan shirkar ana yin ta shirkud da'awa, neman abu a wajen wani abin da Allah kaɗai ke iyawa, aje ana neman shi a gurin wani. Da Allah yanzu idan aka rasa ruwa a gari ko a ƙasa ko a jiha, dan Allah wa ke iya yin ruwa? To sai mutane suka je wajen wani suka ce shi suke roƙo, shi zai yi ruwa. Yanzu ba a ɗauki haƙƙin Allah an bashi ma? To wannan shi ake ce masa shirkud da'awa, neman abin da ba wanda ke iya yi sai Allah subhanahu wata'ala a wajen wani. Sana abu na biyu, akwai shirkul qasd wan niyya wal irada. Ita wannan a manufa take. Aikin da ya kamata ki dan ki samu lahira ba za ki yi shi ba sai dan ki samu duniya kadai zai saki wannan aikin. Da haka Allah ya ce innal ladina la yarjuna liqa'ana wa radu.
إن الذين لا يرجون لقاءنا
Ula'ika.
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce innal ladina la yarjuna liqa'ana, wanda ba sa ƙaunar haɗuwa da mu, ba sa jin tsoron abin da ke gurin mu na azaba, ba sa ƙaunar abin da ke gurin mu na rahama. Wannan yasa wa radu bil hayatid dunya, suka yi da rayuwar duniya, watma'annu biha, kuma suka natsu da ita. Walladina hum an ayatina ghafilun, wanda suka rafkana daga ayoyinmu. Allah sai ce ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun. To wayannan makoman su wuta saboda aikin da suka yi. Sana akwai na uku, shine shirku da'a. A ɗauki wani a sa shi gaba ya halatta ya haramta. In ya ga dama sai ya kalli abin da Allah ya halatta sai ce wa mutane haram ne, sai kuma mutane su yadda sai su bi shi. Idan ya ga dama abin da kuma Allah ya haramta yana iya kallon mutane sai ce musu halal ne. Kamar na ga wani kwanan nan wani malami haka kawai ya fito ya ce wai ko shafa man bilicin ya halatta ne idan wai haka kawai fa. Dama ya saba ya je kwashe-kwashen shi saboda yanayin yadda yake sakin fatawa, Stockholm ake ce mi. Saboda haka duk abin da ka taho da shi kawai yana iya ce maka daidai ne. Ta irin waɗannan gafa cutarwar abu ta bayyana ƙarara, masana a harkar. Ni yanzu yana da bidiyoyi da yawa wanda suka faɗi illar abin nan a jikin ɗan adam, amma kawai wani malami ya zo ya hau kujerar malanta ya ce wai ya halatta, wai in likita ne. To wani likita ne zai ce mace ta je ta siyo man bilicin ta shafa? Wani likita ne zai faɗi wannan? Ni yana da bidiyoyin likitocin da suka faɗi illar shi da haɗari shi. Ba likitan da zai ce mace ta je ta siyo man fari ta zo ta shafa. Saboda ai Allahn da ya ɗan adam, su ma mutanen da suke zuwa su je su yi fari, dan Allah ku faɗa mu, wace mace ce ta yi bilicin daga ƙarshe ta yi fari ba ce da na sani ce na dama ba? Eh, babu. Duk wacce ta je ta siye mai ta shafa ta yi bilicin ta yi fari, na rantse muku da Allah daga ƙarshe sai ta dawo ta yi nadama ta da na sani. Saboda abu ne aka canza masa ɗabi'a daga yadda Allah ya yi ɗabi'ar. A in ba haka ba, ai yanzu kowa ya je sai mai ya shafa ya zama fari. Me amfanin Allah ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum? Ai abin da ke nuna samuwar Allah ne aya ya aji shi yasa sai yayi wani fari sai yayi wani wa baki. To wannan abin da ke nuna alamar cewa akwai Allah, sai mutane suka ce sai sun kawar da wannan alamar. Ya za su zauna lafiya? Ba za su zauna lafiya ba. Ko ya zo ya ce wai yana goyon baya a gina film village, wanda aka zo ana ta turka-turka, kuma yana malami. Kuma abin mamaki, ba mamaki kana iya samun wani ya zo ya gamsu cewa, ko ya zo kawai ya sha kujeran malanta sai ce kiɗa ya halatta, ya halatta mutane kiɗa kawai, ya ce ba komai, kuma da sunan malanta. Ya kamata a samu wasu su mai magana ya ji tsoron Allah. Shekaru sun ja, wayannan fatoyin bai kamata a ce yana sakin su cikin al'ummar musulmi ba. Saboda ba mu cika so koma mai atakin ɗan mutane ba, tun da mun kuran mu ta riga ta yi kuka. Saboda haka wannan shine abin da ake. Amma in ta kama dole sai mun yi atakin dan mu tsare mutuncin addini da mutane, dole haka za mu yi. Amma shi malami zai zo ya zauna ya ce wai kawai ya halatta wai yin bilice, wai in likita ne, in ba likita ba ne shine haramun kenan. In likitan ko da ba mai addini ba ne, ba ruwan shi da Allah da annabi, ya ɗora mace kan tsari ya ce gashi nan ta je ta shafa man da za ta yi haske, shikenan a gurinsa ba komai. A kawo har namiji ma, ko wani mace ko namiji, shikenan ya halitta. Duk namijin da koga yana shafa shafa ya dan iska ne wallahi, wallahi, wallahi da gaske ne. Shi fa namiji fa asalin Allah ya yi shi ne fa dan ya tare bala'i kawai. Shi yasa ko ga da Allah ya yi shi sai ya shi wani katako katako, rodi rodi. Shi yasa ko tafiyar ku da ta namiji bai kamata ta zama iri ɗaya ba. Daga ran da aka ga namiji yana tafiya irin ta mace, an samu matsala ne. Kun gani? Shi yasa ko murya Allah ya bambanta da taku da namiji kar ta zama iri ɗaya. Saboda shi dama Allah ya yi shi ne dan kawai tare bala'i. Shi yasa wani za ku ga hatta wani ma da jan ido Allah yake yin shi dan kawai ya dinga fuskantar matsaloli. Shi yasa kullum muke ce muku ita mace tabi'a ce ga namiji. Idan mijinta zai nemi takarar gwamna, To duk fa inda zai shiga kamfen, ita ba ruwanta, tana gida. Amma da an ci zaɓe za a shiga gidan gwamnati, da wa za a shiga? Eh, in shi ne Your Excellency a jiha, waye first lady? Ba ita ba? Ina ruwanta? Eh, to wannan shine abin da ake so ku gane. Shi yasa tun daga aljanna Hawwa'u tabi'a ce ga Annabi Adamu. Shi yasa Allah da ya tashi cewa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ku zauna da kai da matarka a gidan aljanna. Saboda dama shi namiji tsarin da Allah ya mai na fuskantar matsaloli irin waɗannan ya sha bamban da mace. Maganan wacce kan du woman can do better, billahi lazi duk wanda ya faɗa muku wannan karatun ƙarya ne. Yawa, duk a cikin ku nan ku tambayi matan da suka haihu, da wacce ta haifi namiji da wacce ta haifi mace, za su faɗa muku tun daga tsarin ɗaukan ciki da haihuwa da shayarwa da yayi, namiji yana da bambanci da wa. Sai kuma wani yanzu kawai sai ya karanta miki sai ce wai duk abin da mace namiji yayi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ku daina yaudara kanku. To wannan shine wato a zo a tasa wani gaba ya halatta ya haramta ba nasi daga wajen Allah ko manzon Allah a bi shi. Abubuwa ne suka yawa cikin watan Ramadan, da haka dole sai na koma na bibi waccan maganar, naji me ya faɗa da makamantansu. Saboda haka ku yi hankali, yanzu malaman ne sun yawa barkate ga sanan. Saboda haka wani baka ma san ina yi karatu ba, hannun waye karatu. To fatawar tasa sai kun bi, sai kun ba hankali. In ba haka ba zai yi fatawa ya rifta ku a tafi jahannama gaba ɗaya. Sannan abu na huɗu, roƙon wani akan abin da ba wanda ke da iko akan shi sai Allah. Yin abin da yake na Allah ne ki ƙi sai dan neman duniya. Sa wani ya halatta ya haramta ba nassi daga Allah ko manzon Allah a bi shi. Sannan na huɗu shine shirkul mahabba. Ki ɗauki wani ki sa a gaba kina son shi irin yadda masu imani ke son Allah, ko kina son shi fiye da yadda masu imani suke son Allah. Wataƙila wata za ta ce ai baiwa, sai mu ce eh zai yi. Lokacin duk da wannan zai ba da umarni, Allah da annabi su ba da umarni, amma kin yadda kina iya saba ma Allah da annabi ki bi shi, to wannan kuma sai dai yadda hali. To wayannan shirkokin guda huɗu, wallahi duk wanda ya mutu yana yin sa, Allah ya tabbatar da cewa ba zai taɓa yafewa ba. Saboda da kin riga kin mutu akan ɗaya daga cikin wannan, to shedan ya samu sa'a ke cewa da ke da shi memba ci a wuta na dindindin ba fita. Saboda haka shi yasa za ku ga babu abin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙi a doron ƙasa kamar shirka. A nan gurin Allah yawa annabi gargaɗi ya ce wato la in asharakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin. Ku duba ku gani mana, ba Allah ba, ku kanku yanzu da kuke bayin shi, yanzu duk karatun mace ba za ka gana za ta yi aiki da karatun ba sai ran da ka ɗauko aure za ka yi mata kishiya. Ba haka ba ne? Da kuma aka yi muku kishiya ba a warwarewa lafiya, ballantana Allah ya halicci mutane, ya samar da buƙatar su, ya ɗauki nauyin kulawa da su, ya ce a bauta mai shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa, kuma ki zo ki haɗa shi da wani wajen ibada, kuma ki ce a je lahira a wanye lafiya. Ku dai ɗin da kuke bayan shi, tare da na faɗa muku na ce akwai maslaha gurin yin haka, amma ku duba ku gani, duk wacce aka ce muki ranar nan na ga wani yana ba da labari, wai wata tana makotiya da wata wacce ba musulma ba, mijinta ya rasu, kuma fa malama ce mai da'awa fa, tana taimakon matan. Ranar nan sai ta kira ta, sai ta ce ta zo ta musulunta mana. Sai ta ce mata to wallahi gaskiya ya kamata kuma ta musulunta, yadda ta ga tana da ƙoƙari haka, inda a ce musulmai irin ta wallahi da kowa ya kamata shiga musulunci. Amma taimakon da take so ta mata, in ta shigo musulunci ta taimaka ta sa mijinta ya aure ta. Daga nan shikenan sai su ci gaba da zumunci. Sai ta ce mata ke kuma daga wasa, wai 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 wasa take mata, wai ai duk Allah ɗaya ake bautawa, na ka te zamanta a can ba sai ta shigo addinin musulunci. Kun gani? Saboda haka ku duba da kyau ku gani, akan ku za ku fara gane abin haɗarinsa da muninsa, cewa a matsayinku na bayin shi, a abin da yake akwai maslahar ku, ya ce a ƙaro aure a lokacin da kuke ganin za a yi wannan abin kishiyantar ku za a yi. Ya ake wanyewa lafiya, ya ake ƙarewa da ku?
Ballantana shi ya yi halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita, ya ce ku bauta mai shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kowa, sannan ku zo ku haɗa shi da wani gurin ibadar, kuma a tafi lahira ku ce za a wanye lafiya. Wallahi ba za a wanye lafiya ba. Shi yasa kuskure na ƙarshe da zaki a rayuwarki ku, duk abin da zaki tafin ma Allah da shi na laifi na manya-manya, to kakki kuskure ya bari ki bari a je lahira daga cikin laifukan ya zama akwai shirka. Kakki yi haka. In kika yi haka, to wannan ita ce hasara da taɓewa ta ƙarshe da aka yi, wanda babu kuma lokacin da za a gyara. Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato kiyaye mu. Ibnu Kasir ya ce hadhihi sura, wannan sura, suratul Bara'a, sura ce ta fito na fito min al'amal alladhi ya'maluhu al-mushrikuna, daga aikin da mushrikai suke yi. Wa hiya amiratun bil ikhlas fihi, sura ce da take umarnin cewa duk abin da za a yi sai dai a tsantsanta shi, a yi shi dan Allah kadai. Fa qawluhu, faɗin Allah da ya ce qul ya ayyuhal kafiruna, yashmalu kull kafirin, ya ƙunshi kowane irin kafiri, ala wajhil ardi, a doran ƙasa. Walakin almuwajahuna bi hadha alkitab, sai dai waɗanda ake nufi da wannan zancen, hum kufaru Quraish, kafiran Quraishawa ake nufi. Wakila, wasu malamai suka ce innahum min jahalihim, daga cikin jahilcinsu, da au Rasulullahi, sun kira manzon Allah, ila ibadati awsanihim sanatan, cewa zai bauta wa gumakansu shekara ɗaya. Wa ya abuduna ma'abudahu sanatan, sun wasu bautawa abin da annabi yake bauta shekara ɗaya. Fa anzalallahu, Allah ya saukar da hadhihi sura, wannan suran, wa amara rasulahu, ya umarci annabinsa, fiha, a ciki, an ya tabarra min dinihim, cewa ya fito na fito da addinin su, bil kulliya, gabaki ɗaya. Fa qala, sai Allah ya ce la a'budu ma ta'buduna, ya'ani min al-asnami wal andadi, gumaka da abin da yake kishiyar Allah ne, ba zan bauta ma abin da kuke bauta ma. Wala antum abiduna ma a'budu, ku ba za ku bauta ma abin da nake bauta ma ba. Wa huwa Allah wahdahu la sharika lahu, ni wanda nake bauta shine Allah da bai da abokin tarayya. Da haka sai ce fa ma hahuna bi ma'anan man, ma da ma'anan man. Qala ta'ala, Allah sai ce wala ana abidun ma abattu. Da haka wala antum abiduna ma a'budu, ai wala a'budu ibadatakum, ba zan yi bauta irin ibadar da kuke ba, ai la aslukuha wala aktadi biha, ba zan ma shiga hanyar ta ba, ba zan ma yi koyi da ita ba. Wa inna ma a'budu Allah ala alwajhi alladhi yuhibbuhu wa yardahu, ina bauta ma Allah ne ta fuskar da Allah yadda sannan kuma yake so. Ku fahimci wannan. Idan kika zo kika yi sallah a matsayin ibada ga Allah, in kin yi sallar yadda yake so yadda, to sai a karɓa. In ko kin yi sallar yadda kike so ne, yadda kika ga dama, da kin tashi sai a ban miki kayanki, dan ba dole. To me na dole a ciki? Da ke da Allah waye zai bi wani? Waye zai mu wani alfarma? Shi yana da masu bautar da ko ba su bauta mai ba, ko sun bauta mai ba sa yanke, ko bautar ba ta mai amfani. Ku da aka ce ku bauta ma Allah, mu din mu ne idan mun yi bautar da za ta amfani. Yanzu kwanan nan masana suka yi bincike akan sujjada da ɗan adam yake yi a sallah, sai da suka gano amfanin da sujjada take da shi a jikin mutum idan yi tun daga wa'annan jijiyoyin nashi na goshi, da kuma rashin yinta ga wanda bai yi ta fuskar lafiya. Ashe yanzu wannan sallar da aka ce mi, wannan goshi da ake sawa a ƙasa daga rukuwa tsira ido ƙasa, shi yasa ku ga aka hana in mutum ya sujjada ya rintsa idon shi. Duka bincike yanzu ya nuna cewa yana da amfani tun daga idan ɗan adam da gangan jikin ɗan adam. To shi yasa akwai ibadar da za a ce mutum yayi, za ku ga daga ƙarshe hatta a gangan jikinsa tana masa amfani, wanda azumi yana daga ciki, aikin hajji tare da akwai wahala yana daga cikin abin da yake wa mutane ainihin wato amfani. Da haka sai yake cewa ولهذا قال ولا أنتم عابدون ما أعبد، أي لا تقتدون بأوامر الله وشرعه في عبادتي. Ku ba za ku yi koyi ba da umarnin Allah wajen shari'arsa da ibadarsa. Bal qad tara'tum shay'an, a kun kirkiru wani abu, min tilqa'i anfusikum, daga wajen kanku. Kama qala, kaman yadda Allah ya ce in yattabi'una illa banna, ba komai kuke bi ba dama sai zato, wa ma tahawal anfusu, da abin da rayukanku take so.
Allah ya ce wala qad ja'ahum min rabbihimul huda, kuma ga shari'a ta zo daga gurin Allah, amma su kama ta sai suka ki. Fatabarra'a minhum, dan haka manzon Allah sai barranta daga gare su, fi jami'i ma hum fi, cikin duk abin da suke cikin sa gabaki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai Malam Shu'aibu Akarami daga Kaduna, gashi a bayana. Na san wasu daga cikin wayanda suke bibiyar social media. Asali babban ɗan jarida ne, da ya yi aiki da gidan TV na Liberty, daga baya ya dawo aiki da gidan TV na Manara TV, ina ganin hadda Sunna TV. Sannan yanzu yana aiki ƙarƙashin foundation ɗin da ASD ya kafa, Alhaji Sani Dauda, sanannen mai arziki ne a jihar Kaduna. To wanda suke bibiyar social media za su ga yana ɗan ba mata shawarwari haka akan abin da ya shafi abubuwa haka, hadda dai irin shaye-shaye da mata ke yanzu na magani, su je su yi shaye-shaye su jama kansu bala'i. To Akarami ya yi takanas ta Kaduna, ya zo jiya ya kawo mana ziyara. Muna godiya da wannan ziyara. Yadda ya zo lafiya, Allah ya mayar da shi lafiya. To zan ba shi aran wasu kalmomi, saboda haka za a je daga bakin Akarami ababen da zai faɗa a mintunan da suka rage. Akarami, bismillah. Eh, gashi nan zan ba shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم. To ina muku fatan alkhairi da shigowa wannan gari na Zamfara na Gusau, wanda wannan gari ɗaya ne daga cikin garin da alhamdulillahi nike da mabiya wanda suke saurara na da yawa, kuma ina ganin saƙonni da sauransu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya jaddada ku a cikin rahamarsa, ya kuma ba ku iko da riko da sunnar da su malamai suke taimako kullum kullum, domin zan iya cewa wannan ɓangare na Zamfara, Sokoto, Kebbi, riko da abin da ake karantawa. Amma kullum abin da muke kira shine Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafa ku, ya tsayar da kafafuwanku gam akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin yan mutunan da malam yaban, zan yi bayani ne akan abu uku rak. Abu biyu zan yi shi ne akan ta'aliki abin da malam ya faɗa. Na farko shine maganar shirka. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, mutanen Zamfara da Sokoto, akan abin da ya shafi kishiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akarami, so nike ka yi duk abin da za ka yi, duk abin da Allah ya sanar da kai kai min waggaɗiya in ta shigo gidan ga ta shigo shi ta ji kamar ana zuba mata garwashi, wallahi zan biya ka duk abin da Allah ya san. To wato kun gana yaren da nike ko? To gaskiya ku rage wannan wato bibiya. Wannan social media rahama ce gare mu, amma tana nema ta zama azaba. Yanzu in kun shiga za ku ga akwai malamai da yawa suna nan, kowa zai fito ya ɗan ibo ƙasar ya zuba, wani ma live yake yi. Ki faɗi buƙatar ki kina online yanzu zai yi, kuma za a biya miki buƙatar ki. Ga sunan kuna gani, ba abu ba ne a ɓoye. Saboda haka sai kun gyara imaninku sosai sosai. Za su ƙwace muku kuɗi, su ƙwace muku imani. Duk wanda yake harkar magani zai gaya muku wannan. Yanzu harkar magani ta zama wani shago ne kawai, wani ministry ne ake budewa. Kowa daga ya dan gano abin da ya gano sai ya zo ya ce, kuma dama da yake ya san daga ya zo ya faɗa za ku miƙa wuya, sai ya zo ya ta zaro muku kaza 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 kaza, ke kuma kenan. Yanzu case ɗin da nake samu shine, dan an san ni ɗan jarida ne, ko jiya an kira ni, wata ta je amma kuma zai mata aiki, amma ta kawo 650,000, sannan kuma filin a sa shi a kasuwa. To yanzu dai ba maganar kasuwa, ba a sai da filin ba ko ba 650. Yanzu Akarami ya za a yi? Na ce wallahi ban sani ba. To irin waɗannan abubuwa sai kun yi hattara da masu magani irin mu, dan ba zan fitar da kaina ba. Ku ba shi.
Da yawa za ku ji ana cewa ga maganin mata, ga idan kika yi kaza, idan kika yi kaza, sai ki je ki ɗaɗɗaka maɗaɗɗako mato ta zo ya dame ki, ya dame oga, ai ta fama, kina tsaki yana tsaki, ke kika jawo. Saboda haka abin da ake so shine ki tsaya a ɗabi'arki da Allah subhanahu wata'ala ya halicce ki. Idan kika sace kika canza wannan ɗabi'ar da Allah ya yi miki wajen shaye-shaye, wajen matsa-matse, daga an ce miki ga wani abu ki kina rawar jiki, daga an ce miki ga wani abu kina rawar jiki, to so da yawa ku kuke jawowa ake samun wannan matsala. Saboda haka ita ɗabi'a ta ɗan adam da Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta, ya halicce ta ne da wannan ɗabi'a ta kana canza ta zaka samu matsala. Ba a ce wai karka nemi maganin da zaka gyara jikinka ba, musamman a ce idan mace ta haihu, ko kuma kin yi rashin lafiya, ko kuma kina cikin wata damuwa ta yunwa da sauransu, yanzu kin samu wani faraga, to ba a ce karki nemi maganin da zaki dawo da waɗannan abubuwan da kika rasa ba, ba shi ake magana ba. Haka nan lafiyar ki kalau, ki je ki ta ɗauko ma kanki abin da zaki ta tsotse tsotse ya zo dame ki. Saboda haka muna jan hankalinku akan magana hakkin nan, a rage shi, a rage shi. Sai abu na ƙarshe da zan magana a kai shine, duk inda muka samu irin wannan munasaba, tunda kun sani za mu ɗan gutsuro ɗan abin da ba a rasa ba, musamman a irin wannan wata ana samun matsaloli sosai sosai na masu ciwon olsa. Ko ba wannan watan ba, ko mun fita, to ga wani laƙani, ga wani sirri, ga wani asiri ta bakinku da zan gaya muku, kowa sai ya buɗe kunnen shi. Wallahi wannan idan kika riƙe shi daga nan, daga rayuwarki har jikokinki, in dai matsala ce ta ƙwalsa, insha Allahu rabbi an gama. Kuma ko wani kika ji yana fama da ita, ko wata take fama da ita, kika ɗauki wannan kika bata ta yi amfani da shi, insha Allahu za ta yi miki addu'a. Kai bari ma in baku gaba ɗaya, in har za ki zamanto irin matan cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi, wanda su tare suke, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi da matan da mazan haɗuwa ake ana bautar Allah kuma ana taimaka ma juna. So in kina ɗaya daga cikin mai taimaka ma mazajenki wajen ɗauke wasu ɗawainiya saboda yaya da sauransu, Allah ya muku albarka. Kar ku damu da mazan, ku dai ku ci gaba da abin da kuke, Allah zai ba ku lada. To in kika riƙe wannan, wallahi za ki samu kuɗin shiga a cikin gidanki, za ki samu kuɗin shiga, tattalin arzikin gidanki zai haɓaka. Sirri ne zan gaya muku wanda kun san mu masu magani ba komai muke faɗa ba, amma wannan zan ba ku fi sabilillahi darajar wannan wata. An san ganyen rogo? An san rogo yana da ganye ai. To madalla, wannan ganyen rogon shi za a je a kakkarye shi, banda tsinken, yana da tsinke, to asalin ganyen kawai ake so. In aka tsitsinke shi sai a shanya shi ya bushe, sai ki sa shi a turmi ki dan daddaka shi. In kika daka sai ki kwashe ki je ki kai a niƙa. In aka niƙa zai yi laushi, zai zama kamar hoda. Duk mutumin da yake fama da gastritis, ulcer, kowace iri ce, da izinin Allah idan aka ɗebo ƙaramin cokali aka zuba a cikin kofi moɗa, aka zuba ruwa kamar rabin kofin aka girgiza aka sha, duk inda mace ta yi kwana 14 tana yi, kowace irin ulcer ce, insha Allah sai Allah ya cire mata ita. Saboda haka ga yanan sai a je a jaraba fi sabilillahi. Idan kuma kina da ƴan uwan da yake tunanin zaki iya taimakawa, kina iya yi da yawa, ki riƙa kukkullawa ƴar 100 mai ƴar 200 kina taimaka musu. Gashi kin taimaka musu sun samu sauƙi, kuma an samu me kuɗin shiga. Daga mai gida ya ce ba kaza, dama akwai ɗan wani abu, sai a ce ba shi ba sai ka bayar ba, ga kuɗi magani da akarami ya bamu, sai a je a taimaka. Ba kika ce duk a inda aka sa shi yayi, ba a ce ko a shanya inuwa ko a duk inda aka shanya shi, in dai ya bushe, abin da ake so kenan. Allah subhanahu wataala ya warkar da mu, Allah kuma ya muku albarka, Allah subhanahu wataala ya shirya muku zuriyar ku, Allah ubangiji ya ƙarfafa muku kafafuwanku akan wannan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan abubuwa da suke faruwa a wannan yanki na Zamfara da Sokoto da sauransu, muna roƙon Allah, muna tawassuli da irin wannan ba da lokaci da kuke kuna zuwa kuna sauraron Alƙur'anin Allah. Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya yaye mana wannan musifa. Assalamu alaikum warahmatullah.
To a akarami ya yi bayani, to zan ja hankali, ya yi bayani a dunkule. Akwai matan da a yi haƙuri, Akwai matan da suke zuwa, suna zuwa su je su sha magunguna don ya tayar musu da sha'awa. Wannan abin da mata suke yi ya khalafa wa ɗabi'arsu ta mata da Allah ya yi ta a kan shi, saboda haka wannan abin yana haifar musu da matsala. Yana cikin bayanin da ya a dunkule. Sannan kuma kasancewar ya ce idan an ba da ganyen rogo aka yi kaza yana maganin olsa, wata in ta ɗibo tana iya siyarwa da waɗanda ba su sani ba a magani. Tare da haka mata su yi hankali kar wannan ya kai ki zuwa ga kuma siyar da maganin da bai halatta ba kuma. Wannan kenan, an gane? Don wasu ƙofa dama suke jira su samu, daga nan sai su fantsama, sai su je su shiga abin da ainihin wato bai kamata ba. Wata ta yi magana ta ce a shanya a rana ko ka a shanya a rana. Wani mai magani mun yi magana da shi, ya ce min da shi ma kanshi yana cikin waɗanda a harkar magani suke ganin kuskure ne wani lokaci a ce a je da safe a ɗibi ɓangaren yamma inda rana ba ta buga ba, ko a je da yamma a ɗibi ɓangaren gabas inda rana ba nan take duka ba sanda za ta faɗi. Ya ce to daga baya ya yi bincike ya gane mai dalili. Dalili kuwa, wannan ranar da muke gani tana da alaƙa da energy ɗin jikin mutum, hatta tsirran da ke fitowa a ƙasa yana da alaƙa da shi. Sa na ce muku idan aka shuka shuka a inuwa ta fito ta girma, iya abin da za ta yi shine za ta yi yabanya, amma ba za ta yi komai ba. Kun lura? To sai ya ce ya gane cewa abin da ya sa masu magani ke cewa in an zo da safe in rana ta fito a ɗibi ɓangaren yamma, sau da ranar idan ta bigi abin yana da nashi tasirin, ko a ɗibi ɓangaren kaza. Wannan shine dalili daga cikin dalili. Magana ta ƙarshe da zan yi shine wannan matsalar da sunan maza dole sai sun mallaki mazajensu, abun baƙin ciki. Inda ko kwanaki a Katsina an yi wani case, mijin fa komai a rayuwa yana mata fa, wacce saboda ta fi ƙarfin abin da za ta ci da abin da za ta sha, har sarƙar zinari tana iya sawa a jikinta, amma ta zo ta ƙulla alaƙa da sunan wani zai ba ta magani. Haka ya zo yana kwanciya da ita wallahi. Kuma daga ƙarshe aka zo aka kama su da shi da ita, kuma wallahi tallahi yaro ne. So wasu wannan abin yana cutar da ku, kuma kullum ya kamata a ce abin da Bahaushe ke cewa gani ga wani, ta kukan wajen kukan gani ga wani bai sa ya ishi wani tsoron Allah. Wala bai sa dan wata ta je ta faɗa irin wannan bala'in, wasu daga nan su yi makansu kiyamar laili su haɗa hadda tana hari. Wala bai hana wasu su je su faɗa gobe. Saboda haka duk abin da zaki samu a rayuwa, nasiha ta ƙarshe, idan kika rasa imanin ki, na rantse da Allah baki nasara ba, hasara kika yi. So in miji ne da a ce saboda shi ki rasa imanin ki, gara ki haƙura ki ban ma wata ki tsira da imanin ki. Wala ya fi miki alheri. Illar matsalar ku, ku gode ma Allah da ya yi gidajen guda biyu, akwai duniya akwai lahira. Duk wacce a Allah ya haɗa ku mu'amala da ita, ita ta cuce ki ba ke kika yi cuta ba, to ki jira. Na daga cikin dalilin da yasa Allah zai tashi alkiyama shine liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu. Wanda duk yayi kyakkyawan aiki akwai ran da Allah zai tsayar da shi ya saka mai. To gara a je lahira ke kike neman haƙƙinki a gurin wata, wala ya fi miki sauƙi da aje lahira wata na neman haƙƙinki a gurinta a lokacin da wala baki da abin da zaki biya ta sai dai alhasanatu was sayyi'at. In kin yi aiki, abin da ta yi na laifi a duniya a kwaso laifin a jibga miki. Wala wannan shine kaɗai hanyar da za a bi a warware. Da haka Allah ya raba mana cutar ƴan uwanmu. Allah kada ya sa mu tafi lahira da haƙƙin kowa a wuyanmu. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, na kuskure Allah ka yafe mana. Tana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.